Duk abokin da ya halarci bikin Anant Ambani sai da aka ba shi kyautar agogon $200,000. Waɗanda ba su sani ba, an yi bikin Anant Ambani ranar 12 ga watan Julai. Anant Ambani ku shine ɗan gidan wanda ya fi kowa dukiya, ko in ce arziki, a yankin Asia baki ɗaya. Wannan biki fa masu lissafi sun ce an kashe kimanin $900 million a cikin shi. Sai da aka raba duk wani abokin ango Audemars Piguet, duk wanda ya san agogo ya san wani brand ne wannan, mai kimanin darajar $200,000. Idan ba ku manta ba, an yi pre-wedding din a inda aka gayyato Rihanna ta yi performing. To a wannan bikin fa Justin Bieber aka gayyato. An biya Justin Bieber kimanin $10 million ya zo ya performing a wannan biki. Ba iyaka Justin Bieber ba, an gayyato manyan manyan celebrities wannan biki irin su Kim Kardashian, Bill Gates ya zo wannan biki, Shah Rukh Khan ɗan gari ne ya halarci wannan biki, Priyanka Chopra, Alia Bhatt, Aishwarya Rai da Etta. An yi amfani da private jet kimanin 100 domin kai kawo da baki a wannan bikin allegedly. Wedding invitation na wannan biki kawai sai da aka saka zoben gold a ciki kamar yadda kuke gani. Ɓacin shi kuma akwai sauran abubuwa masu masifar tsada a ciki. An ɗaura auren 12 ga watan Julai, amma an haura kwana 3 ana celebration. Wasu gidan jaridun ma sun ce akwai zaɓin abinci kimanin sama da 30,000. Akwai anko, ko in ce dress code 18 guda 18. Manyan manyan celebrities irin su Madhuri Dixit, na gaya muku Justin Bieber ya zo, sai kuma kyauta agogon da ya ɗauki hankalin mutane. Najeriya kusa da aka gayyato Rema, wanda aka ce shi ma sai da aka bashi kimanin dala miliyan 3 domin ya je ya performance. Kyautukan da amarya da ango suka samu ko shi kanshi an ce ya haura miliyoyin daloli. Ɗaya daga cikin kyautukan kenan akwai Bugatti, akwai ƙatoton mansion da kuma beach a bayan shi. Wasu sun ce fa a shekarar nan dai ba a bikin da ya kai wannan bikin ɗaukar hankali ba, sanda aka yi pre-wedding pictures ɗin a March aka kashe maƙudan kuɗaɗe, da kuma sanda aka yi ɗaurin auren yanzu aka kashe maƙudan kuɗaɗe. To Allah subhanahu wataala ya azurta mu, ya sa idan muka kyautar maƙudan kuɗaɗe mu ji kamar ₦5 muke kyautarwa. Ku ce mana amin a comment section. Allah sa mu dace.